Jarumai da mawaƙa guda biyu da ake zargin sun fita daga musulunci, cewar wasu daga cikin malamai. Wani gagarumin nishaɗi da jaruman masana'antar Kano mata suka gudanar yayin tarewar ɗaya daga cikin jaruman. Masu kallo da masu sauraron mu, yau shirin namu ya faɗa kan nishaɗi ne da kuma abin takaici da kuma mamaki. Masu kallo da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na Muleka Lungu da Sako har ma masana'antar Kano kanun muku abubuwan da ka faruwa. Sai dai dan Allah muna roƙon wannan shine karan ku na farko na kallon labaran mu ko shirye-shiryen mu da ku ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku kuma danna like. Jaruman masana'antar Kannywood mata, kamar yadda kuka gani, da iyaye da masu tasawa da ma tsofaffin jaruman su gudanar da wani nishaɗi yayin da suka ziyarci tarewar ɗaya daga cikin jaruman wadda ake kira da Hadiza Kabara. Jaruma Hadiza Kabara jaruma ce a cikin masana'antar Kano kuma fitacciya ce, yayin da ta gina gidan kanta. Wannan dalili yasa suka je domin taya ta murna, aka kuma gudanar da ƙwallon da maƙulashe, inda dukkaninsu suka ainihin bawa kaza mamaki da kuma sauran abubuwa na more rayuwa. Wannan al'amarin ya ji hankalin mutane matuƙa da gaske. Shin ku yi wa jarumar fatan alkhairi?
Wanda zan iya rantse har a gaban Allah mutanen nan sun yi ridda, amma suna alakanta kansu da ɗaya ne kawai, ba zan iya tuna sunansa ba, amma zan iya rantse maka da Allah alamu na nuna tun sun bar musulunci. Kaga na farko akwai Soja Boy. Soja Boy duk maganganun da yake alama ne na mutumin da ma bai yadda akwai Allah ba, saboda idan ka ga maganganun shi yana kama da na dan jahannama. Dan jahannama ai kashi shine mutum na farko da ya fara bayyana a TikTok ya ce ba Allah da Hausa a duk arewacin Najeriya. Ya zama jin duriyarsa. Idan da zaka koma ka dinga sauraron maganganun dan jahannama, za ka ga yana kama da maganganun da Soja Boy ɗin nan. Duk sponsorin nasu aka yi su rusa arewacin Najeriya, su rusa musulunci da musulmai. Yanzu ka duba wani bidiyon shi na kwana ne yana cewa wai Bilal ina hadisan da ya ruwaito, wannan yake nuna cewa wariyar launin fata da Larabawa suke mana ya mana yawa, hatta sahabbai bai bari ba.
Irin maganganun dai Kaltuma Alam Badan nan.
Ka gane ai, eh. Kaga wannan da nake gaya maka, zan iya rantse maka da Allah ba musulmi ba ne, amma ka san al'amari da nake da rinjayen zato a kansa. Amma duk alamun ya bayyana, kuma gaba zai ƙara bayyana. Bai ma yarda da Alkur'an da ake addini da shi ba, saboda wasu maganganun nashi tuhumar Allah yake. Irin wannan kuma suna zuwa da wasu salo ne irin na sai su ribaci irin matsaloli da ake da shi a ƙasa, sai su dinga magana akai, sai su taro mutane, daga nan sai su dinga soko maganganu. Zai magana akan insecurity, kaga ko hankalin shi zai tafi, tunda ana fama da insecurity. Zai magana akan talauci, hankalin shi zai tafi wajen. Mutum na biyu ita ce wadda ake cewa Bokarariya Lubuna. Zan iya rantse maka da Allah wa'annan tuni sun yi radda, kawai bayyanawa ne ba su yi ba. Da take da'awar ana zaluntar mataye da sauransu, ba za ka taba ji inda take bayyana irin kyautatawan da wasu mazajen suke ba, ba ma tare da azzaluman maza. Kuma yana daga cikin wa'azukan da muke akai. Kuma su Daura da waye duk suna yi, duk bata kai malaman mu iya wa'azi ba, da sanin Allah da sanin littafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'innan abubuwan duka wakilci ne na a rusa zamantakewa ta al'ummar musulmi da auratayyan mu, a hana mata mu zaman aure. Ƙarshe ne za su zama karuwai, yan lesbian. Ka je ka tambaya a kaso 8 malam, kashe cikin 10, na rantse maka da Allah duk matan da suka fito daga gidajen mazajen su ba sa zama lafiya. Sai sun ji cewa duk bala'in da suka baro a gidan mazajen sai sun gwammace gwamma wannan bala'in da kuma bala'in zawarci da suke fitowa su samu. Ƙarshe duk ba sa iya yarda su yi wata rayuwa ba ta karuwanci ba. Wannan alheri ne?
Babu.
Abu na uku, mutum na uku, akwai zargi akan Nafisa Abdullahi wadda kuke wasan kwaikwayo na da. Akwai zargi akan ta. Akwai zargin kan cewa wannan yarinyar ta yarda. Kawai lokaci ne da ba za su bayyana ba, amma za su yi amfani da irin waɗannan daman da ake kallon su a matsayin musulmi su ribaci kwakwalan mutane da yawa. Waɗannan su ne mutanen uku da muke da zargi mai ƙarfi a kansu.